Mun rantse da Allah, in irin wannan tana faruwa ba a ɗaukan mataki irin wannan. Ranar da muka ga ba a ɗaukan mataki, ya kamata mu ɗauka da kanmu. Wallahi Arewa ta fi ƙarfin ku, ba ku isa ku zauna a cikin ta ba, domin mun fi ku yawa, mu ba sa'annin ku ba ne. Amma irin wannan hukuncin da ake yankewa shine yake ba mu haƙuri. Sannan kuma a gefe ɗaya, addininmu na Musulunci abin da ya nuna mana cewa rikici ba daidai ba ne, kuma mu bi shugabanni matuƙar sun ba su umarce mu da mu saba wa Allah akan wata gaba ba. Haka Alƙur'ani ya gaya mana: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Abinda Allah ya gaya mana kenan, mu bi Allah, mu bi annabin da aka aiko mana, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan mu bi shugabanninmu. Haka Qur'ani ya gaya mana, sai dai idan sun umarce mu da mu saba wa Allah, ba za mu bi su ba. Saboda haka Qur'ani ya ladabtar da mu akan bin shugabanni. Shi yasa a koda yaushe idan shugabanni da hukuma suna ta kiran mu a zauna lafiya, kafin su kira mu dama Qur'ani ya kira mu mu zauna lafiya. Amma in banda haka, da ba irin wannan lissafin ake ba, da ku ba ku isa ba. Saboda haka abin da jan kunnen da nake muku, jan hankalin da muke muku, wannan dan uwanku da ya zo ya kashe mana al'umma aka yanke masa hukunci, wannan hukuncin ya yanku, domin ba da ka aka yanke ba, kotu ce. Kuma kotun nan ba mu kaɗai ba ne muke jagorantar kotu a Najeriya, akwai ku a ciki, mutanen ku suna nan. Jami'an tsaron Najeriya, Director DSS naku ne, IG naku ne, shugaban sojoji na gaba ɗaya naku ne, ministan shari'a naku ne, duk wani babba da ake ji da shi ɓangaren tsaro gabaki ɗaya mutanen ku ne. Haka in an shiga cikin fadar shugaban ƙasa, waɗanda suke control ɗin Najeriya a yanzu a siyasance, matar shugaban ƙasa ce, 'yar uwarku ce, fasto ce. Ku kun isa a kama ɗaya da wannan fa ɗaya ne cikin dubunnan 'yan ta'addan mutanen ku da suka kashe mana al'umma, aka kama ɗaya. Yanzu muna jira dubunnan 'yan uwanku da suka kashe mana mutane, wallahi muna jira a yanke musu hukunci irin na wannan mutumin. Wannan shine zai zaunar da Arewa lafiya, shine zai zaunar da Najeriya lafiya. Kin yanke hukunci irin wannan kan mutanen ku da suka yi mana ta'asa, suka kashe mana mutane waɗanda mun san su kuma mun san inda suke, irin wannan hukuncin shine ke rarrashin mu, shine ke ba mu haƙuri nan mu haƙura mu jira gwamnati ta yanke hukunci a shari'ance. Abu na uku, mutanen mu 'yan media, 'yan Arewa, da yawan ku dabbobi ne ku, dabbobi ne ku, daƙiƙai ne ku, ba ku da amfani, 'yan iska ne ku, gwara ku daina media. A lokacin da aka kama mutumin da ya zo ya kashe mana wajen mutum 100, kisan ganganci, kisan zalunci, kisan iskanci, 'yan uwansa sun taso suna cewa sai an sake shi, amma ku kasa fita, ku kasa fita ku mara wa gwamnati baya, ku kasa fita ku yi magana kan jinin 'yan uwanku da ya kashe, saboda ba ku da mutunci. Maganar da ta dame ku kurin shine kuna magana akan an sayo Adam, mataimakin shugaban kasa ya ba Adam A Zango mota, dan fim, saboda ku 'yan iska ne. Wanda motar da aka ba A Zangon nan ma, inda malamin addini aka ba da yanzu kuna zagin sa. Amma tun da A Zango aka ba, dan fim ne, dan uwanku ne, dan sharholiya, aka ɗauki sabuwar mota aka bashi. Saboda haka shine topic ɗinku, saboda ku 'yan iska ne, ku 'yan midiyan mu na Arewa, majority ku, ban ce duka ba. Ba ku media ba ta cika da maganar wannan ba, amma da wata ce ta update, da yanzu media ta cika da update ɗinku. Da G Fresh ne zai saki matarsa ya auro sabuwa, da yanzu kun cika media da maganar. Amma babban case irin wannan, mutumin ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da ke kashe muku al'umma, an kama shi an yanke masa hukuncin kisa, saboda ku 'yan iska ne, 'yan uwansa suna fitowa suna cewa ba su yadda ba sai an saka musu ɗan uwa. Amma ku saboda dabbobi ne ku, ba wanda yake magana a cikin ku sai ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku waɗanda suke ba su taka kara sun karya ba, su ne kurin suke magana, amma kun yi shiru. Amma yau da za a wayi gari a ce wani malami ya yi wani abu, za ku fito ku tsine masa albarka, za ku zage shi, za ku ci mutuncinsa. Wannan shine aikin ku. Saboda haka media, ku 'yan Arewa, 'yan Arewa kaso 80 ɗinku cikin 100 'yan midiyan Arewa ba ku yi wa, na rantse da Allah, media ku ba ta yi wa Arewa amfani ba, kuma kun ci amanar 'yan Arewa, 'yan iska ne ku. Kuma Allah ya kai mu lokacin siyasa, ai ya zo, Allah ya kai mu lokacin zaɓe, za mu ga marasa, za ku fito ku tallata 'yan siyasa saboda ku 'yan iska ne, amma jinin 'yan uwanku na ɗiga. An zo an fara buɗe hanya ta kama waɗanda suke irin wannan laifin, ba za ku goyi bayan kotu ba, ba za ku goyi bayan gwamnati ba. Suna zagin gwamnati, suna zagin kotu, suna zagin irin su Malam Nasiru El Rufa'i, suna ganin cewa laifinsa ne. Kuma na ga wasu suna kafe hoton wannan dan iskan arnan da ya kashe mana mutane, suna hada da Malam Nasiru. Dan uwar duk wanda zai abin da yake ganin zai iya yi in ya fasa. Bari mu gaya muku, mun na ga wasu suna cewa wai in ana son wai haɗin kai tsakaninmu da ku, mu muna neman haɗin kai da ku.
Akan ɗan uwanku, ƴan uwanku da suke kashe mana mutane, a kama su a yanke musu hukunci, wai ku ce a sake su in ana neman haɗin kai mu da ku. Dan uwar haɗin kan ba ma buƙatar sa. Dama a siyasance muna neman haɗin kanku? Mu muna neman haɗin kan arna a siyasance ne? Ko da ku ko ba ku, in muna son zaɓar wanda muke so mu kafa gwamnati a gwamnatin tarayya, muna kafawa. So waye ku? Business a arewa, ko da ku ko ba ku, a Najeriya, ko da ku ko ba ku za mu yi rayuwa, ko da ku ko ba ku za mu yi. Ku kan feda, ku yan feda ne, yan zaman feda ne. Har wani zo dinga gaya mana akan jinin yan uwanmu, wai mu zo wai mu sa baki wai a fito muku da ɗan uwanku ana neman haɗin kai. Uwar haɗin kai, uban haɗin kai ya ci uwatar, ba ma buƙatar sa. Kuma in kuna ganin cewa wannan da aka yanke masa hukunci in ba a sake shi ba za ku yi wani abu, in kun fasa, Allah tsine muku albarka. Allah ya tsine muku albarka in kun fasa yin da abin da za ku yi. Kuma gwamnati ta yi daidai, gwamnati ta kyauta, haka ya kamata ta yi. Kuma akan irin wannan abubuwan da suke faruwa na har aka kama dan uwanku da laifi, wasu yan iska a cikin ku su dinga fitowa suna faɗan nonsense. Mu da ku shege ka fasa, dan halak sayanka mu ga dan is kun ai abin da muke so mu gaya muku, bari in gaya muku wata Hausa. Me akuya ma ya ce a shiga daji bare mai kura. Wannan shine karin maganar da in kun gane kun gane, tunda na ga a cikin ku akwai wasu marasa kunya da suke iya karin magana. To ku ne masu akuya, kun kuka ce a shiga daji bare mu masu kura. Idan 'ya'ya ne ku, dan uwanku ne ya kashe mana al'umma, an kama shi an yanke masa hukuncin kisa, kuna ta barazana. In kun fasa duk wata barazana, Allah tsine muku albarka. Ba wani mutumi wanda muke tsoro a cikin ku, kuma ba ma neman haɗin kan kowa a cikin ku. In kun dama haɗin mu da ku akwai haɗin kai ne? Waye ce mi? Dama addinin mu bai da mu wani haɗa kai da ku, ƙarya ce. Domin Allah subhanahu wata'ala dama ya gaya mana: ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamila min al ghayb qul mutu bi ghaydikum. Saboda haka tuntuni dama Allah ya gaya a cikin mutanen mu waɗanda suke nuna kamar suna son ku, Allah ya ce su ne suke son ku, amma ku ba ku son mu. To sai Allah ya ce ba ku son mu, sai mu zo muna neman haɗin kai da ku ta ina? Saboda muna son mu ci, saboda muna son mu tsaye da ɗan takara ya ci zaɓe, saboda muna son ku yi mana wata alfarma, ba ma buƙata. Kuma wannan mutumin da aka yanke masa hukunci, hukuncinsa ya yanku. Kuma in kun fasa, Allah tsine muku albarka. Wannan shine saƙon mu, saƙona na farko kenan. Sauran saƙonnin suna nan zuwa.